Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Aliya ke cewa Laila tun zamanta da ita akwai wasu farin ciki da annashuwa da Dawud ne kaɗai yake sa ta yin su. Ko ita ba ta saka ta, duk kuwa da ta san babban matsayin da take a gurinta. Ta ci gaba da cewa Laila ba za ta iya babu shi ba, kuma ita za ta je gurinsa domin ta roƙe shi ya dawo gare ta. Sannan ta kaskantar da kanta ta roƙe shi kaskantarwa ta ƙarshe don ya dawo gare ta. Share hawayenta Laila ta yi, ta kakalo wani murmushin ƙarfin hali saboda so take a rufe maganar Dawud kwata-kwata gaba ɗaya. Ga wani kanta da ke mata wani azababban ciwo, ga zazzaɓi mai zafi da take ji. Nan ta ci gaba da cewa Aliya ta dangana ta bar Dawud har abada, don haka da ta taya ta nemo shi gara kawai ta taya ta mantawa da shi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sake rungume ta Aliya ta yi cikin tsananin tausayinta da jin zafin Dawud ɗin da ya zaɓi wata ya bar Laila. Nan take take ji ta tsane shi, ko da zai dawo ba za ta taɓa barinsa ya auri Lailan ba, saboda bai cancance ta ba. Lailan ta cancanci wanda ya san darajar ta fiye da komai. Jin jikin Lailan da zafi ya sa ta ja hannunta suka koma bedroom ɗinsu, ta kwantar da ita tare da ja mata bargo cike da kulawa ta ce, "Ki huta, ki ɗan samu hutu, na san za ki ji ƙarfin jiki zuwa anjima." Miƙewa ta yi ta rage kayan da ke jikinta, ta saka jeans da t-shirt. Ta dawo bakin gadon da Lailar take kwance, ta rabka tagumi cike da tunani da damuwar kanta da ta Lailar. Ita ma Lailar rufe idanuwanta kawai ta yi. Da kira me ke sakin murmushin yaƙi. Har dai Abba ya tambaye ta maganar iyayen maneman Laila kawai suke jira su ƙaraso yanzu. Rufe idanuwa ta yi tare da haɗiye wani ɗaci a makoshinta cike da damuwar abin da za ta faɗa ta ce, "Sai dai a yi haƙuri. Akwai wadda iyayensa ke so ya aura, don haka sun fasa zuwa, sai dai zuwa gaba idan an samu fahimta." Fada Abba ya hau ya rai a ɓace ce, "Dama dai ba gaskiya yake yi ba, dan da ba zai raina mana hankali bai ce za su zo." Haƙuri CJ ya ba wa Abban yana cewa a gode wa Allah ba ma sai da aka zo ɗaurin aure ya ce ya fasa ba. Mum ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai garar tun yanzu aka san matsayin nasu." Tana gama faɗin haka ta yi shiru, ita tuni ma ta yi nisa a tunani, ko abin da suke faɗa ba ji take ba. Zuciya babu daɗi. Abba da Dad suka tsayar da ranar biki wata 2 masu zuwa. Haka nan Mom ta haƙura ba don taso ba, saboda ita da wuri ta so a yi. Ko da suka koma gida Dawud baya nan, ko ta kansa bata bi ba, ta yi ta harkokinta cikin farin ciki. Bai dawo gidan ba sai dare, sosai kallo ɗaya za ka yi masa ya baka tausayi, saboda kwata-kwata bai saba da wahala ba. Amma yau ko ruwa bai sa wa cikinsa ba. Haukacewa ne kawai bai yi ba gurin kiran layinta. Ya kira, ya kira, ya yi yawo a garin har ya ɓata. Har sai da ya kira Tahir sannan ya dawo da shi gida. Ganin yadda da ƙyar yake buɗe bakinsa da ya bushe, ya sa Mom da Tahir hankalinsu fara tashi. Nan ta hau lallashinsa akan ya sha koda lemo ne, amma ya ƙi. Wasa-wasa sai ga zazzaɓi mai ƙarfi ya kwantar da shi a daren. Babu wanda ya rantsa. CJ cikin tashin hankali ya sa suka bi jirgin safe suka dawo Abuja. Ko da suka dawo babu abin da ya yi sauƙi, gashi ya hana wa kansa sukuni da daina kiran layinta. Da daddare dakta da ya zo ta sa shi a gaba ya yi masa allurai har da na bacci ya yi masa, nan take bacci ya yi gaba da shi. Dakta na fita ta ɗauki wayarsa ta duba lambar da take nema ta goge tare da duk wasu messages daga gare ta. Duk wani abu da ya dangance ta sai da ta goge. Ta ɗaga wayar sama ta sako ta ƙasa tare da ficewa daga bedroom ɗin. Washe gari sai guraren ƙarfe 10 ya tashi, idanuwansa kawai ya buɗe a hankali ya sauke akan agogon da ke gurin ya duba lokaci. Lamshe idanuwansa ya yi cikin wani irin zafin zuciya da takaici saboda ya gane allurar da aka yi masa. Kasancewarsa ƙwararren likita. Tashi zaune ya yi don babu wanda yake so ya amsa masa tambayoyinsa kamar Mom, saboda idan ba ita ba ya tabbata babu wanda zai sa a yi masa allurar bacci. Yana so ya san dalilinta na yin hakan. Zuro ƙafafuwansa ƙasa ya yi sai akan wayarsa da sauri ya kai hannu yana cewa, "No, no, please." Kaca-kaca screen ɗin yayi ya fashe, ba a ganin komai.
Kamar mata mutu baki ɗaya. Yadda zuciyarsa ke tafarfasa ne ya sa ya ajiye wayar tare da nufar ban ɗaki, ya yi alwala, ya yi sallar asuba. Yana ƙara jin zafin allurar da aka yi masa saboda irin yadda ya yi lattin sallar asuba. Yana idarwa ya miƙe tare da ɗaukar wayar ya nufi gurin mom. Yana shiga ya tarar da ita suna rigima da Tahir akan yana son Laila tunda wanda yake neman ta ya fasa. Ita kuma ta ce sam ba a zuri'arta ba 'yar tsuntuwa, saboda ta san ya ɗaya tak Abba yake da ita. Ba su san da shi a tsaye ba, sai ji ta yi ya riƙo hannunta ya saka mata wayar. Idanuwansa tab da hawaye sun yi jajar, yana ƙoƙarin rage zafin rai da tsananin fashin da ya zo da shi ya ce, "Cikakken bayani zaki min akan abin da ya samu wayata bayan kin gama faɗa min dalilinki na sawa a yi min allurar bacci." Kallonsa ta yi ta kalli Tahir da shi ma fuskarsa ke ɗaure sosai. Ita kam wannan wace irin masifa ce ke shirin rufo mata ta hanyar 'ya'yanta akan mata, shi Dawud Nur, shi kuma Tahir Laila. Mai aiki ce ta ƙaraso da wata madara wadda mum ta sa a dafa masa. Wata gigitacciyar tsawa ya daka mata wadda ta sa mum ɗin firgita tana kallonsa cikin tsananin mamakinsa ta ce, "Haba my son, komai na yi ai saboda kai na yi, ina nufin ba zan iya bari na ganka cikin wahala ba." Sannan ya ce mata, "Me ya samu wayata? Na san ke ce kika fasa min ita. Saboda me? Ba kya tunanin abin da hakan zai iya haifarwa? Idan har kin yi ne don ki raba ni da ita, wallahi kin yi kuskure. Kin yi kuskure mom, saboda har abada ba zai taɓa faruwa ba. Kin ce ni masoyinki ne, amma babu abin da nake gani a wurinki sai tsananin ƙiyayya. Zan baki shawara a matsayina na ɗanki, ki bar wa Allah komai yayi ikonsa a yadda ya so, saboda idan kika matsa akan hakan ina guje miki abin da zai biyo baya, saboda zaki iya rasa ɗanki har abada. Sannan abin da nake son ki ƙara sani shine maganar aure ba na yi kuma ba zan yi ba. Zan bar muku gidan saboda ba zan iya ci gaba ina kallon ki kina min irin waɗannan abubuwan ba." Riko shi ta yi niyyar yi ya juya ya bar gurin saboda hawayen idanuwansa za su iya zubowa a kowane lokaci. Duk wani abu da zai buƙata ya haɗa, ko wanka bai yi ba ya fito. Har lokacin zuciyarsa zafi da raɗaɗi take masa, babu abin da yake son gani kamar Nur, saboda ganinta ne kawai zai yaye masa kunci da ciwon da zuciyarsa ke masa. Kallon Tahir mom ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Honey, please ka je kar ka bar shi ya tafi, don Allah ka dakatar da shi." Girgiza kai yayi cike da tausayin ɗan uwansa da shi kansa da Allah ya haɗa su da uwa mai son kanta wacce za ta iya yin komai don buƙatar kanta. Fita yayi ya nufi gurin Dawud, amma cikin rashin sa'a bai tarar da shi ba har ya wuce. Gurin mom ya koma ya kalle ta ya ce, "Ya tafi, kuma nima kowane lokaci daga yanzu zan iya bin sa muddin kika hana ni samun Laila." Juyawa yayi ya wuce ya barta da baki a sake. Takaici da bacin rai ta ji ya taso mata, don sun ga tana lallaɓa su shine suke son riƙa yin abin da suka ga dama. Za ta nuna musu ita ce ta haife su, ba su ne suka haife ta ba. Tahir na isa bedroom ɗinsa ya kira Aliya ya faɗa mata shi zai auri Lailan idan har ta ba shi dama. Ya yi alkawarin ba ta farin cikin da za ta manta da komai. Bata nuna masa amincewa ba, ta ce ya bari za ta yi magana da Lailar tukunna. Daga nan kai tsaye gurin Dad ya nufa ya sanar da shi yana son Laila zai aure ta. Mamaki sosai Dad ɗin yayi, sannan yayi farin ciki. Ba ɓata lokaci ya ɗaga waya ya kira Abban ya faɗa masa. Kusan ma Abban ya fi Dad ɗin murna, saboda ko ba komai ‘ya'yansa za su yi aure gida ɗaya ba za su rabu ba. Nan suka yanke a haɗa komai tare na Aliyan gaba ɗaya da kuma Lailar. Hamdala Tahir yayi tare da rungume Dad ɗin nasa. Ya yi masa godiya tare da faɗa masa zai yi tafiya zuwa gobe kuma zai koma Miami. Akwai wani aiki da ya baro bai ƙarasa ba. Washe gari da Tahir da Dad suka yi tafiya aka bar mom ita kaɗai sai ma'aikatan gidan. Tun jiya ta kasa sukuni. Mafita kawai take nema ta raba Dawud da son Nur ta cusa masa na Aliya. Sai Tahir da ya sha da ita don ba ta da wani zaɓi tunda har ya faɗa wa Dad ɗinsu. Ta san babu abin da zai hana auren, za ta bari daga baya ta yi maganin Lailar matuƙar ta yarda ta shigo gidanta a matsayin sarka. Yanzu damuwarta da rashin sukunin Dawud ne. Waye zai raba Dawud da Nur? Shine take ta kai da kawo tun safe tana maimaitawa. Ajiyar zuciya ta saki tare da sakin wani shu'umin murmushi ta ce, "Sara." Wayarta ta ɗaga babu ɓata lokaci ta kira ta. Ta ce, "Hello, Mrs. Demin," ta faɗa cike da mamakin ganin kiran mom a wayarta. Ta ce, "Hi, sweetheart, ya kike?" Sara cike da mamakin kiran da mom ɗin ta yi mata ta ce, "Lafiya ƙalau nake. Ina fata za ki ce na faɗa wa family na za ku zo ganin su ne." Dariyar ƙarfin hali mom ta yi tare da cewa, "Ƙwarai kuwa sweetheart, shine abin da nake so, muna so mu zo mu ga family ɗinki. Don a kai ƙarshe a yi auren nan naki da ɗana, amma ba na tunanin hakan zai iya faruwa.
Sara ta ce, "Ban gane ba, me kike faɗa ne?" Momi ta ce, "Ƙwarai kuwa sweetheart, idan har kina so ɗana, dole ne duk abin da kike yi ki ajiye ki zo Najeriya." Sara ta ce, "Mom, wai me kike faɗan haka ne? Akwai wani muhimmin abu ne?" Mom ta ce, "Ƙwarai kuwa darling, ki bari idan kin zo zan yi miki bayanin komai." Ko amsa bata bayar ba ta datse kiran tare da sallamar client ɗin da ke tare da su. Ta kira PA ɗinta ta ce duk abin da yake ya ajiye, duk yanda zai yi dole gobe ta sauka a Najeriya. Washe gari kimanin ƙarfe 8 na dare jirgin da ta shigo ya sauka a Najeriya. Mom da kanta ta je airport ta ɗauko ta. Sosai Sara ke respecting Mom ta fannin gayo da iya shiga, saboda ƙarya ne ta yi dressing bata burge ka ba. Ga ta kyakkyawa kamar ba ita ta haifi manyan zaratan samari ba. Sara na da manyan boutique. Amma kuma tana so ne ta zama queen of the fashion empire, amma har yanzu bata kamo Mom a harkar ba, shi yasa wani fannin take jin kishinta. Sai dai ba damar nunawa. Ya ta iya tunda ta haifi wanda take so. Rungume juna suka yi, Mom tana cewa, "Welcome sweetheart." Ita kuma tana cewa, "Na gode Mom." Lafiyayyen bedroom ɗin da ke cikin ɗakunan falon Mom ɗin aka sauke ta, sai da ta yi wanka ta canja kaya, sannan hankalinta ya kwanta saboda san ba ta son wahala. Mace ce ita mai buƙatar hutu. Zaune suke a kan dining suna cin abinci, kai tsaye Mom ta ce, "Sara, Dawud yana son wata daban baki ba." Kwarewa ta yi da mugun ƙarfi, cikin sauri Mom ɗin ta miƙa mata ruwa tana cewa, "Sorry sweetheart." Kasa wucewa ma ruwan suka yi tsabar toshewar da makoshinta ya yi. Ta ture plate ɗin gabanta gefe tare da zubawa Mom ɗin duka idanuwanta. Allah ne kaɗai ya san irin dauriya da haƙurin da take ba wa kanta da zuciyarta na hana wa kanta shararawa Mom ɗin marin da sai ta kifa na abin da ta faɗa. Wai Dawud na son wata ba ita ba. Tsananin fushi da tsananin kishin da Mom ɗin ta hango a fuskar Sara ya sa ta jin daɗi a ranta. Ta ci gaba da cewa, "Ƙwarai kuwa Sara, na iya ƙoƙarin ganin na raba su, na kasa, sai ma wani sabon matsala da ya ɓallo. CJ ya zaɓa wa Dawud wata matar har an yi fixed date, sai dai ni ke nake so, shi yasa na kira ki ki raba Dawud da waccan yarinyar. Ni kuma na yi miki alƙawarin bayan aurensa da wannan da daɗin nasa ke so zan aura muku juna." Wani murmushin baƙin ciki da takaici ta saki na yanda ta zama wawuya, tana can tana bugun ƙirji ba mai Dawud sai ita, ashe ana nan ana mata yankan baya. Ta kalli Mom ta ce, "Ina son ɗanki, kuma zan iya yin komai fiye da abin da tunaninki zai ɗauka." Mom ta ce, "Me kike cewa?" Sara ta kalli Mom ta ce, "Kina nufin na zauna ina kallo har sai wata ta aure shi kafin ni na aure shi? Wallahi hakan shine ba zai taɓa yiwuwa ba, ballantana ya faru. Dukkanin su su biyun zan nuna musu babban kuskuren da suka tafka na san abin da nake so." Murmushin ƙarfin hali Mom ta yi da kwantar da murya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Sara, dole za mu bari bayan aure. Idan ya aure ki sai mu kori waccan, saboda idan har Dawud bai aure ta ba har abada CJ ba zai taɓa barin ya aure ki ba. Saboda haka dole zake zage damtse, ke ma ki taya ni mu ga wannan auren ya yiwu don mu samu cikar burinmu." Shiru ta yi tana nazarin maganar Mom. Sai dai har lokacin zuciyarta tariri take yi, ta kuma kasa yarda da Mom ba yardar da take yi ba, saboda ta riga ta san ta sarai kuma harkar business ɗinsu ɗaya. Bare ma tun da daɗewa tana da labarin Mom ba ta santa da Dawud ɗin, me yasa yanzu take santa da shi? Kallon Sara Mom ta yi tana yamutsa fuska cike da baƙin ciki, saboda har abada ba ta jin za ta iya bari ɗanta ya aure ta, saboda ta san ba za ta taɓa ba ta girma ba, kuma ba za ta ɗauke ta a matsayin sarka ba, wato matar ɗanta. Don haka kawai za ta ci moriyar ganga ne ta yada koranta. Cikin kwana 2 sosai Laila ta dawo, ita ke tausayin Aliyar na ciwon da ta ga Lailan ta kwanta a kwana 2 kacal. Sama Aliya ba ta da walwala, wanda Lailan ta fara zargin kamar akwai abin da ke damunta bayan damuwar ciwonta. Sai dai bata san menene ba. Saboda ta sauƙaƙa wa Aliyan, yasa ta saki jiki sosai ta nuna ta warke, babu sauran abin da ke damunta, duk da kuwa wani irin ciwo da damuwa ne ke cikin ranta. Zaune suke a bedroom ɗin Ammi saboda ba sa sakewa sosai a can, saboda Siyama da ta kasa ta tsare, dukkaninsu sun yi shiru. Dawowa ta yi kusa da Aliya ta zauna tare da ƙurawa madubin da Aliya ta ƙurawa ido ita ma. Murya a sanye ta ce, "Na rare da sawa zuciya ta dangana, za ki iya cire damuwarki ke ma." Juyowa gefenta ta yi ta kalle ta a hankali, sannan ta mai da kallonta cikin madubin ta ce, "Kina ɓoye min ne, amma ina jin ciwon ki da damuwarki a zuciyata. Ina tsananin jin zafi da haushin doctor da ya kawo damuwa da kuka akan fuskar da nake tsananin baƙin cikin na ga ko damuwa a kai." Riƙo hannunta Laila ta yi tana kallonta ta cikin madubin, idanuwanta na cikowa da hawaye.
Sannan Lailan ta ce, "Aliya, me yasa kike tunanin nima bana jin zafin ganin wannan damuwar a fuskarki? Ina son ki sani na cire damuwarsa. Ina miki sha'awar samun rayuwar farin ciki a tare da Tahir." Faduwa gaban Laila yayi da ƙarfi, ta juyo da jajayen idanuwanta ta kalli Aliyar. Numfashinta na fita da sauri. "Ba zan iya samun kwanciyar hankali ba da sukuni ko na tafi, dan na san kina da damuwa a ranki. Me yasa abubuwa suka fara canjawa ne da wuri haka? Ba zan takura ki ba, amma na san Tahir zai maye miki gurbin dakta, zai sa ki farin ciki saboda ya san darajarki, yana tsananin ƙaunarki. Zai so ki yanda har abada ba za ki da na sanin kasancewa da shi ba." Aliya! Ammi da ke tsaye bakin ƙofa ta kira sunanta da ƙarfi saboda ganin bata lura da halin da Lailan ta shiga ba. Rawa jikinta ke yi sosai, idanuwanta sun yi jajar, ta kasa ɗauke idanuwanta daga bakin Aliyan. Da sauri ta miƙe, kafin Ammi ta ƙaraso bakin gadon ta fice da sauri tana toshe bakinta saboda kukan da ke son kubce mata. Ƙofar ɗakin ta jingina tana shashsheka a hankali don ba za ta je ɗakin su ba saboda Siyama na ɗakin. Cikin zafi Ammi ta ce, "Me kike faɗa ne? Me yasa za ki yi mata maganar wani a yanzu? Bayan baki san zafin da take ciki ba a zuciyarta. Duka duka yaushe maganar doctor ta barta da za ki fara yi mata wannan maganar? Da me kike so ta ji ne, Aliya?" Kallon mamaki Aliya ke wa Ammi, jiki a matuƙar sanyaye saboda ganin yadda ta ɗau zafi akan maganar. "Ammi, ba zan taɓa takura ta ba, kin sani. Kawai yana ganin idan aka baiwa Tahir dama zai bata farin ciki sosai saboda na san waye Tahir. Ko ba komai ina ga bai kamata ta zauna cikin damuwar wanda bai damu da halin da za ta shiga ba ya tsallake ya barta." Mum ta ce, "Ya isa haka Aliya, ba na son sake jin maganar Tahir. Insha Allah zan samu mafita. Komai zai daidaita. Laila za ta auri wanda take so." Jin furucin Ammi ya sa Lailar ta yi saurin juyowa tana kallonta da jajayen idanuwanta ta dawo cikin ɗakin. Mazowa ta yi tare da share hawayenta. Murya na rawa, zuciyarta ta yi nauyi saboda abin da za ta faɗa, tana kallonta ta ce, "Ba na son doctor. Na haƙura da shi, na bar shi har abada." Girgiza kai Ammi ta yi ta ce, "Wannan zance ne kike faɗa na haramta wa kanki abin da bai haramta a gare ki ba." Laila ta ce, "Idan haka ne na amince da auren Tahir saboda haramta wa kaina auren Dawud." Kallonta Ammi ta yi da sauri cikin tashin hankali saboda bata taɓa tunanin abin da Lailar za ta faɗa ba kenan, ta ce, "Kina da hankali kuwa? Abin naki ya fara yawa, wannan karan ba zan bari ba. Abin yayi yawa, ga mari ga tsinka jaka." Murmushi mai ciwo Lailan ta saki tare da juyowa ta fuskanci Aliya da idanuwanta suka cicciko saboda tausayin Laila tare da dana sanin fara maganar Tahir. Sai dai ba ta da zaɓi. Tahir shine wanda take da tabbacin zai goge damuwa da hawayen Lailan nata. Share mata hawaye Laila ta yi ta ce, "Zan aure shi ne kawai don ke ce kika zaɓar min shi, saboda na san ba za ki taɓa zaɓar min cuta ba, ko da shi cuta ne a gare ni. Na yarda na aure shi saboda kin ce kina min sha'awar aurensa." Rufe mata baki Aliyan ta yi tana girgiza kai da sauri. Hawaye na sako mata ta ce, "Ba zan so ki auri wanda ba kya so ba, za mu haƙura da auren gabaki ɗaya har sai ran da kika samu wanda kike so." Murmushi ta saki tare da share hawayenta ta ce, "Hakan ba zai taɓa faruwa ba." Rungume ta Aliya ta yi tare da sakin kuka a hankali. Hawayen da an muke riƙewa ne suka gangaro, ta yi saurin juyawa ta shige ban ɗaki saboda sun karyar mata da zuciya, tana fatan Allah ya sa hakan shine mafitar wannan masifar da ta kunno musu kai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.